Kuma yanzu dai kaji, to ya za a gina tunanin musulmi yadda musulmi za su zama productive, yadda musulmi za su zama the most blessed ones, su zama masu albarka, su yi amfani? To shine sai an raya musu tunani na musulunci. Anas ibn Nadar, kamar yadda zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, a lokacin yaƙin Uhud aka sanya dukkan kafofin yatsa labarai ana ta bugawa, ana ta faɗi, ana cewa qutila Rasulullah, qutila Rasulullah, an kashe manzon Allah. Munafukai suka yada, kafirai suka yada. Nan da nan sai wasu musulmi masu rauni, wannan ya jefar da makamin shi ya gudu, wani ya zauna yana kuka yana birgima, an kashe manzon Allah. Anas ibn Nadar sai ce an kashe manzon Allah, to sai me an kashe manzon Allah? Qumu wa matu ala ma mata alaihi Rasulullah. Akan mai manzon Allah ya mutu? Akan musulunci. Eh, sai ku aje bindiga kuma sai ku jefar da makama, sai kuma shikenan sai ku kwanta kuna birgima, sai kuma ka zauna kana zalalar yawu. Kai ku tashi. Ya zaburar da su. Kafin mintuna kaɗan sai gagawar shi an kawo shi ma an kashe shi. To ana son musulmi su zama masu kazar-kazar. Don haka a musulunci ba a zuwa ana firgita musulmi jama'a. Abin da yanzu da yawancin Ahlus sunna suke kenan. Sai ka tafi masallacin PZ, sai ka zo masallacin mu na Muciya, sai ka je masallaci Tudun Wada Kaduna, ana sallah sai ga wani Ustaz ya miƙe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, waɗannan takaddu a falon ya kowa aka gano su, ga kofin su, ya kowa ya ce zai buga bam a wuri kaza, zai buga bam a wuri kaza, sanda sarki wane gani sai da ya suma, to wallahi tallahi wannan dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai zauna. Dan iska, ka zo ka kashe wa mutane jiki, ka kashe wa mutane jiki, kai ba za ka zo. Wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi a cikin haka muka girma. Kullum suna zuwa suna buga mana ƙirji, kuma ba za su kawo mana solution ba. Ai wallahi tallahi kiristoci suna nan sun shigo da kaza, yan shi'a sun shigo da makami kaza, yan shi'a suna tare da Goodluck, ai wallahi gwamna kaza yana tare da waɗannan irin labaran. An kasa gane cewa psychological defeat suke ba zuciya, suna kashe. Shikenan, ai an kama kwantena 1000 cike da makamai, yan shi'a sun shigo da su Najeriya. Wai kuma malamin Ahlus sunna ne yake faɗin wannan, kuma yana kira zuwa ga gwamnati ta yi marmaza ta yi wani abu. Wannan shirme. Ana son ne kullum musulmi ko manzan Allah ya ce bashiru wala tunaffiru, ku rinka gaya wa musulmi abin da zai faranta musu rai. Wallahi saboda irin waɗancan labaran da suka yi yawa a cikin musulmi ahli sunna, har aka waye garin ka zo kana faɗin bushra ba ta yi mutane daɗi. Lokacin da muka zo muna cewa za mu gina makaranta, za mu yi kaza, ce ka ji wannan ƙarya ne fa, yaushe za a iya wannan albishir ne fa. Madadin a ce wannan mutum yana motsa himmanmu ne. Na rantse da Allah wanda ya sauko da Annabi Muhammad Alqur'ani, a lokacin da muka yi wa'azi muke cewa za mu kaza, za mu kaza, wallahi tallahi ba mu da fili ko ɗaya, kuma ba mu da kuɗin shi, amma ni na san mun dogara ga Allah. Himma ce muka motsa. Daga lokacin aka tashi kuma aka samar. Shine yau zan gabatar da filayen kaf sun haɗu, kuma kowane fili yanzu ana can ana aiki. Waye ya ce Allah ba zai iya yi ba? Waye ya ce ku kashe mana zuciya? Ƙarya ne wallahi, mu salafiyuna ne. Annabi ya iso Madina ba da wurin da zai kwanta, ya iso Madina ba da inda zai masallaci, ya iso Madina ba shi da abin da zai ci, amma bai iso yana galau galau galau, to ku taimake ni ina zan. Manzo Allah cewa yake da'uha fa innaha ma'amura, da izza ya shigo garin, ku rabu da ita, Allah ne yake janta, ku rabu da ita. Roƙon manzon Allah, dan Allah ka zo gidana manzon Allah. Manzon Allah na cewa da'uha fa innaha ma'amura. Da ta je ta shiga cikin surkukin gonar suwana da wane, annabi bai ce to mu kuma dai to Allah ya kiyaye, ina za mu samu kuɗin sayan wannan fila? Annabi bai faɗa haka ba. Annabi ya ce to a zo a yi lancin a kawo taimako ba. Da aka zauna ta tashi ta harari baya ta dawo ta kwanta, sai annabi ya ce haza insha Allahul manzil. Na suwaye? Aka ce Banu Najjar. Ya ce saminuni ya Banu Najjar, ku faɗa min kuɗin shi ya Banu Najjar, ku faɗa min kuɗin shi ya Banu Najjar.
Yanzu ku duk abin da za ku yi so kuke a baku fili kyauta, ba dole addinin ku ya lalace ba. Duk makarantar da za ku gina so kuke ku lancin yan bid'a da tsinannu da karuwai da yan luwaɗi su tara muku kuɗi. Dole Allah ya tsine muku albarka. Wallahi ba za ku zauna lafiya ba, wallahi ba za ku iya da'awar sunna ba. Zuciyarku ta mutu. Yaya Allah ya ba ɗan luwaɗi kuɗi ku ba zai ba ku ba? Ya Allah ya ba karuwa, ya Allah ya ba waccan shegiya mai maɗugo ku ba zai ba ku ba? Zuciyarku ta mutu. Kuma wai gobe sai ku hau ku ce kuna wa'azi, sai a kasa gane whom are your target. Wai wancan wa'azin da kuka ce yan luwaɗi suwaye jiya su suka tara muku kuɗi kuka gina masallaci, sai a kasa gane suwa da suwa kuke. Wannan na magana ne akan me? Uluwul himma. Ku zo mu ba ku littattafai da malaman salafiya suka rubuta a makarantar nan. Title ne a cikin babin tarbiyya, uluwul himma. In ka akwai littafi mai mujalladi 6 a makarantar nan, sunan akwai mai mujalladi 1, akwai mai mujalladi 3. Uluwul himma shine himma ba ta garago. Ka je ka je da malaman salaf suke. In aka yi kaza sai ce insha Allah zai yi, za ka yi ce zai yi. A lokacin bai da kotaro kuma zai ce zai yi, kuma zai yi, saboda ya ce insha Allah. Da ya faɗa sai ce ma me ake, sai tashi. Haka Anas dan Nadare, kuna kuka an kashe manzo Allah, kai ku tashi da Allah, sai kawai ya tashi ya tafi, sai aka dawo da gawar shi. A lokacin ma ba a kashe manzon Allah ba, shi kuma gashi an kashe shi. Uluwul himma kenan. Amma zukatan ku su mutu. Duk abin da aka yi magana sai ku ce ba ku da kuɗi, ba ku da kuɗi, wa ya hana ku nema? Duk garin nan cike yake da gonaki, cike yake da koguna, cike yake da kaza, ga abubuwa nan birjik kwakwalwarka, amma saboda sun kashe tunaninka. Ina son ku gane wannan. In aka kashe tunaninka, you will never be productive. Mutane ba su gane ba ne. Yaro ne ba lafiya kawai lubu-lubu sai ka ji uwar tana cewa oh na shiga uku na lalace, sai ka yana ƙara. Amma kai tashi, tashi da Allah, tashi, yi mishi wanka, sai ka ji ya warke. Dama ƙarya ne wallahi. Rashin lafiyar mafi yawanci ƙarya ne wallahi. Saboda gidanku duk matacciyar zuciya ce, kai ma kuma sai ka zo zuciyarka ta mutu baka da lafiya. Ƙarya ne. Kowa ma bai da lafiya in haka ne, in kuma lafiya ce kowa ma yana da lafiya. So ana son uluwul himma, ihya'ul fikr al-islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salafil umma. Kuna jin karatu abin da ya ce, a raya tunanin mutane na musulunci ingantacce, amma a bisa haske na Alkur'ani da sunna. Dubi Annabi Ibrahim, taro aka yi duk garin, to ka ce duk duniya, kwamishinan 'yan sanda yana wurin, DPO na wurin, duk wani darekta da duk wani abu suna wurin akan Annabi Ibrahim shi kadai, kuma za a jefa shi a wuta. In ka ne me za ka yi? Sai ka fashe da kuka, da awaka ta rushe daga ran nan, kuma an ci musulunci ta hanyar ka. Amma mai Annabi Ibrahim ya ce? A anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Madana ce wallahi tallahi na tuba, wallahi tallahi suwana ne. Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Wannan babban su shi, ku tambaye shi, ai suna magana. Ya dake shi kadai. Ibrahim shekarar shi nawa ya iya confrontation da kafirci? Haka ake so, saboda mai akwai tunani ingantacce. Amma yanzu malamanmu sun kashe mana gwiwa, iyayenmu sun lalata mu, magabatanmu duk an tattake mu. Sai ka je ga mutum shekarar shi 40 ya tattake, ana ce mishi baba. Me yasa? Ai zuciyar shi ta mutu ne. Ku zo nan ku gani, ga mata nan shekararsa 25 ta haihu, sai ga tana tafiya sakwab sakwab sakwab. Je ka ga Bayarabiya ta haihu shekara ta 40, tani ta tafi da asuba ƙarfe 4 ta ɗibo ganyen ayaba, ta zo za ta jiƙa ta sha. Ba wanda zai mata wani ruhun wanka, wani ba wanda zai dafa mata ganda, ita za ta dafa. Amma wannan za ta zauna a ɗaka, ga ruwan zafi tafasasshe, ga wutar jahannama an haɗa mata a ɗaki, an toshe wundo, an kawo tuwo mai zafi da yaji. A ba jama'a, ba dole hawan jini ya kama ku ba, zuciyar ku ta mutu.
The same ke da kika haihu, ga Berabiya can ta haihu, ga Inyamura can ta haihu, ta tafi kogi ɗibo ruwa. Amma ke sai a ce za ki kumbura, za ta kumbura. Ke ki rabu da shi. Izalar banza, in ya kumbura ki jefar da ke zai ɗauko.